Masu kallo, barkamu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Shirin Ginshiƙin Al'umma shiri ne wanda muke gayyato manyan mata koko matasa wayanda suka yi fice wajen samun nasarorinsu, inda za su bayyana mana gwagwarmayansu domin 'yan baya su ƙaru. Masu kallo, suna na Munira Ahmad Abdullahi. A tare da ni yau a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma a yau muna tare ne da wata matashiya, a ido za ku ganta ƙarama, amma basira da hikimarta ya kai misali. Wacce wato fitacciya ce, ga ta tauraruwa kuma madubin duban al'umma, ko in ce madubin duban sana'a, saboda duk wani ingantacciyar sana'a za ku ga wato da wannan fuskar nata ake amfani, inda take jin yaruka kala-kala, kuma ga ta haifaffiyar 'yar jihar Sokoto. Masu kallo, Daliya Umar sunan baƙuwan mu ta yau. Barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai.
To Daliya Umar, koko in ce Miss Daliya Umar yanda aka fi sanin ki a social media. Daga ganin ki dai wasu in sun ganki za su ce ke ba 'yar Najeriya ba ce ba, ke gashi nan gashi nan dai kamar ruwa biyu ko uku ko zuwa biyar haka. To da farko dai ko za mu so mu san wace ce.
Ok, to yanda kika faɗa dai sunana Dalya Umar. Ni haifaffiyar 'yar Sokoto ce. Mama na eh haka ne, ita ba 'yar nan ba ce gaskiya, ita 'yar Egyptian ce. Babana kuma Nigerian ne, ɗan Zamfara. Yanda kika faɗa, harkan da nake yi na modeling, na fara ne ba wai da ina son shi in yi ba don kuɗi ko wani abu. Ina yin shi ne don interest kuma hobby haka. Na fara ne daga 2018. Da na fara, gaskiya ba ni na saka kaina a ciki ba. Yayata ce, sister na babba da ke zama a nan. Ita ce kawai ta ga abin ya kamace ni, ya dace da ni, ya kamata in shiga. Kuma to sai dai na je nima sai kawai sai na faɗa. To kuma da na faɗan sai Allah kuma ya sa ma abun albarka. Ina ta ci gaba, ina ta ci gaba a hankali a hankali, ana sani na da sauransu. To kuma na samu ƙarin ƙarfi ne daga mamana, don ita ma tana supporting ɗina sosai gaskiya, da kuma ita yayata da brothers ɗina, even though ɗayan brother gaskiya ba wani supporting yake yi ba. Dan kin san modeling abu ne da ya haɗa mace da namiji. A kaman in aka je, for example haka, runway show, za ki iya haɗuwa ya wajen gasa na kaya da sauransu.
Wato gurin gasa, gurin nuna irin abubuwan da kuke da
Idan kika je za ki ga abu ne da ya haɗa na maza da mata waje ɗaya, amma in kin kama kanki gaskiya ba wai wata matsala ba ce. Idan kika gani za ki iya yi, idan kina da zuciya mai kyau za ki shiga ne ki abinki ki fito lafiya ƙalau. So shi yayan nawa dai, kin san harka idan aka ce an haɗa mace da namiji, ba wai kowa ba ne zai bar 'yar shi ta yi irin wannan.
Zai ba da amanna.
Yauwa, eh, ba kowa ba ne gaskiya zai bari. So ni ma dai ina da interest sosai kuma ina son harkan, kuma ana samu sosai. Yanzu ma haka lokacin da nake fara tasowa akwai wani kamar management haka na modeling. To ina fara tasowa sai na je in yi applying, ban samu ba, ba su bani ba. So shine dai with time ina ƙara ci gaba, ina ƙara ana ƙara sani na da nema haka.
Nema.
To last year da na yi applying sai suka yadda suka bani, kuma akan haka ne na ji daɗi sosai da suka bani wannan damar da na samu na shiga. So yanzu haka in ma za a neme ni, dole ne sai ka fara contacting ɗinsu farko kafin ka zo gare ni. Gode ƙwarai.
To kamar yadda kika mana misali, kika ce wato iyayenki, musamman ma mamanki da yarki da su sauran ƙannenki a gida da yayyinki a gida sun baki amanna ki yi wannan sana'ar, shin kuma ban ji kin ambaci babanki a ciki ba?
Eh, to gaskiya babana ya daɗe da rasuwa, tun ina jaririya ya rasu. Ya so na tashi ne tare da mamana da kuma sauran yanayena. Bana da ƙanne, ni ce 'yar auta a cikin gidanmu. Yeah. So bayan kuma shi.
To kamar dai yadda aka san wannan sana'ar taki ta modeling a garin Hausa, ko in ce ta wato arewacin Najeriya, za ki ga idan aka ce mace Za ta fara modeling ko kuma tana modeling, sai ki ga mutane suna mata wani kallon kallo ko ana yada magana da bai kamata ba da kuma irin abubuwa haka. Kuma shi wannan modeling ɗin, abin da na fuskanta, ya kashi kala-kala, ya danganta da irin wanda za ka yi. To amma duk da haka ba kowa ba ne ba ya fahimci wannan abin, saboda za ki ga za a ce ai duk wacce take yin modeling kamar tana fita ne tsirara, ba ta sanya kaya waɗanda suke da daraja kuma waɗanda za su ce eh, wannan musulma ce ko kuma daga ƙasar Hausa take. To shin yaya kika yi kika wato kika mai da hankalin mutane? Saboda a social media yanki, wato kafafen sada zumunci naki, na ga mutane da yawa, musamman ma Hausawa mata, suna bin ki kuma suna alfahari da ke. Shin akwai wani abin da ya janyo hankalinsu, ko kuma ke naki modeling ɗin da kike yi ta wani sigar kike?
Eh to, ni dai nawa gaskiya yanda na faɗa, modeling abu ne da dole sai ka kama kanka. Yanda ake faɗa, to kowa dai da yanda yake ganin abubuwan, amma abu ne gaskiya da dole mace sai ta kama kanta. Abu ne da ya haɗa maza, mata, can nan gari nan zuwa nan haka. So gaskiya ni nawa dai ina yin shi ne ba na fitar da wani tsiraici, a tsaftace. Duk wani ko a social media ina, account ina, zaki gani babu inda jikina yake a fice haka na ko ba kaya or anything. Kana yi ne kana kare mutuncin kanka. Kuma idan ka shiga da zuciya ɗaya, ko ma menene, gaskiya Allah zai kaga ya kare ka, ya kuma saka like ya saka
ka a bisa layi sosai.
a Bisa layi sosai.
Kan hanya.
Kuma kai ma kana taya kanka da addu'a, kuma iyayenka suna sa maka albarka. So gaskiya wannan abun shine bani ci gaba sosai sosai. Kuma haka ne mutane na fuskantar shi akan wani abu daban na wanda bai dace ba, kuma gaskiya ba haka ba ne. Modeling dai abu ne da dai ga shi in dai gaskiya idan kamun kai dai ne kawai. In dai baki da kamun kai, gaskiya ban ƙi ba, wannan zaki iya zuwa ki je ki akwai yawwa.
Kin san a kowace sana'a ma idan baka shiga da zuciya ɗaya ba kuma da kamun kai da sauransu.
Kuma haka ne, idan kika shiga wai da niyyan ki kuɗi, idan aka yi noticing wayannan kuɗin kawai ne kike aiming, gaskiya zaki ta samun, zaki ta fuskantar matsala. Shi yasa kawai ki shige shi da zuciya ɗaya kanki, kawai kin shiga ne kina da interest, kuma su kowa zai ga ba wai dole ba ne a saki ki yi abu and all. So dole dai ki kama kanki. Ni gaskiya shawarar da dai zan ba duk ma wanda ke son ya shiga cikin wannan sana'an, ya kama kanshi. In dai mace kike, ki kama kanki, ki riƙe mutuncinki. Sannan duk wanda ya zo miki da wata magana, an ji kina kaza, dan akwai wasu da ba su ko san ka ba amma su bi suna judging ɗinka da sauransu, irin mutanen nan. So gaskiya zan ba da shawara, dan ina da wani uncle a nan Abuja, ran da na je yana da abun nan, me ake kiran shi, studio haka na photography. Da na je na yi makeup, sai ya zo yana mun pictures, sai yake ce mun hala ina modeling ne. Na ce mishi a ina yi. Shine yake ce mun zai bani wani shawara na cewa duk ma me aka ce mun, in duniyan nan ma in Kur'ani nake riƙewa kullum ina addu'a ina mai, mutane still za su ga za su yi finding anyway ma dai a zo ana zagin ka da sauransu. Ya ce mun ba za ki taɓa taɓa yin daidai ba. So wannan abun da kike, ki sa zuciyanki duka gare shi, ki mai da hankali gare shi, sannan ki saka Allah gaba da addu'o'i, sannan ki kama kanki, ki kama mutuncinki. Don mutunci kamar madara ne, in ya zube ba za a iya kwasan shi ba. To kuma gaskiya sai na bi wannan shawarar nashi, don kin ga mutane da yawa sai su kira ni suna ce mun bai kamata ba, kaza kaza kaza. Na ce
To ya kike da irin wannan mutanen idan sun kira ki suna gaya miki abin da su kansu ba su ma gama fahimtar yanda abin yake ba, ke da kike ciki kamar suna nuna miki kamar ke ce ma baki san yanda abin yake ba?
Wallahi haka ne, ina fuskantar wannan abubuwa sosai. Don akwai wasu haka ma da zaki ga ko an zo ganin ka a gida ko wani abu dai ya haɗa, za a ce muku ai model ce kaza kaza, sai ki ga sun canza ma yanda suke yi maka kallo da sauransu. To gaskiya ina fuskantar irin waɗannan matsaloli, amma dai ni a gare ni ba wata matsala ba ce, tun da dai na san ga abun da nake yi, kuma na san abun da nake yi ba wai ina yin shi ba ne in saki jikina ko wani abu, ina yin shi ne don in kama kaina.
So gaskiya ni wannan duk ba wani matsala ba ne. In ma an kira ni ana mun irin waɗannan maganganu, kawai zan ce ku tsaya ku gani. Don akwai wani da na taɓa yi, shi ma irin wig kawai ma ne ka saka. Kin san halin mu na nan na 'yan arewa da sauransu, an saba da hijabi. To akan na saka wig ɗin nan, zo ki ga magana mutane, ai ba musulma bace, kaza kaza kaza, which ba wai haka ba ne. Wig, Allah na tuba, kowa ma ai yana sa shi. In ka ga dama ne ka sa, in baka ga dama ba, ba dole ba ne sai ka sa. Kuma ni a cikin sana'a ta ce wanda idan an ce mun in saka abu zan saka, in dai abun ba wai na in fitar da jikina ba ne ko wani abu. Gaskiya da aka ce mun yi zan yi, don cikin sana'a ta ce. So duk wannan abu ne gaskiya wani su zo ana wata ƙananun kan maganganu haka bai dame ni ba.
To a sana'ar modeling, kamar yacce kowa ya sani, idan zaka fara wannan sana'ar akwai abubuwan wanda tura suke cewa qualities da dole sai in kana da su kafin zaka samu ma a saka a shi wannan harkar modeling ɗin. Shin ke kina da wayannan? Duk da kina yi, mun san kina yi, kuma duk wanda yake kallon ki yanzu, wanda ya san ki a Miss Dalia a social network, an san kina wannan sana'ar ki ce. Kafin ki fara yi, ita yayi taki da kika ce ta saki a harkar, ta ga kina da wayannan ababen da ake buƙata ne ta saki, ko kuma sai bayan kin fara sannan kika fara wato gyara ko kuma wani abu ko wani kwaskwarima ki zamanto irin wa'inda suke so?
Eh, da yake kin san abun ma dai kana ci gaba ana ƙara gyara maka ne, tunda ko yanzu I'm not perfect, ina ci gaba ne ana min gyara. Eh, gaskiya to kin ga lokacin da ma ta saka ni 2018 ne, kuma abin da ma ya sa shi wannan wajen modeling management ɗin ba a ɗauke ni ba don tsayi na bai kai ba. So ban da wannan qualities ɗin, so sai ta bani shawaran cewa kan in fara na runway haka da sauri, in bari sai na ƙara tsayi da sauransu. Shine aka fara bani na makeup haka ina yi. Masu makeup ɗin su ma suna samun mutane, ni ma ina samun wasu suna ƙara kira na haka. San mutane masu collaboration masu and all. Gaskiya abun sana'ar dai ta karɓe ni sosai sosai. Kuma yanzu dai ma da na samu aka ɗauke ni a cikin wannan modeling management ɗin, gaskiya shi ma mutane za ki ga daga daban wani ci gaba ne daban-daban, mutane daga wani ƙasa wani ƙasa ana neman ka.
Wani ci gaba ne kuma, eh.
So abu dai ne dai da ga shi nan dai kawai sai dai a ce an gode ma Allah gaskiya, don mutum gaskiya kana ci gaba sosai a cikin wannan harkan. So
To ga ki wato 'yar jihar Sokoto, a cikakkiyar Bahaushiya zan ce, tunda a can kika taso kike sauransu. To kuma akwai wata matsala ɗaya da wato ire-iren ku model suke fuskanta, inda za a ce kar ku ci kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Shin menene ababen da ake hana ku, ko kuma a matsayinka na model, ko kuma idan kana so ka zama model, menene abubuwan da baka iya yi ko da kana so, kuma menene abubuwan da dole dole sai an saka kayi?
To kin ga kaman harka dai a ce na ba za ka ci abu kaza ba, gaskiya ana yi. Dan akwai lokacin da shekaran da ya wuce na ɗan yi jiki, so sai suka yi suspending ina gaskiya.
To aka hana ki aiki.
Suka ce mun aka hana mun aiki cewa sai na je na rage wannan jikin da na yi. Kuma ko shi abin da ya sa ya kawo haka, lokacin bana fita bana komai, daga in ci in kwanta in ci in kwanta ni kuma gaskiya na ɗan yi sakaci don bana kallo, bana watching weight ina and all. Ina cin abubuwan da ba su kamata ba. Kin ga for example su chocolates, all these sweet sweet stuff, gaskiya idan kana cin su kana kwantawa kana me kana me kana irin zaman banza haka, baka exercise ko motsa jiki, gaskiya matsala ne, za ka yi ta gaining weight. So dalili ne da haka ma yasa suka yi suspending ina. Dole ne sai ka riƙa bin diet ɗin, shine vegetables haka, za ka ci vegetables ne sosai. No need ka wani nama ma ba wai dole ba ne, in dai kaɗan.
Baki ambaci su tuwo ba?
A to za ka ci shi kam dole, kana arewa. Tuwo ba matsala ba ne don shi kin ga duka shinkafa ne and all. Amma ka ci shi dai kawai yanda ka ya kamata ka yi.
Ka dai ci shi yanda ya kamata, kai yayi yawa.
Gaskiya tuwo baya kawo wani problem. Gaskiya baya kawo problem ko kin ci da yawa ko baki ci ba. Kawai dai irin su kin ga nama ma idan kika zo da mai zai iya kawo miki jiki haka. Zai iya saka ki ko irin kaya an baki kaya ki saka da zaki modeling da su, ki ga ya dai zo an samu wani matsala sosai, ana samun wannan.
Matsala.
Dan ni ma shine matsalan da na samu, dan an kira ni, da aka kira ni aka ce mun in zo, sai na zo sai suka bani kaya Da suka bani kaya haka, da na je in gwada, sai kayan suka ƙi shiga na. Kayan suka ƙi shiga na, sai ya zamanto suka zo suka yi suspending ɗina, suka ce mun na yi jiki, ya akai na bari da sauransu. In je sai after 2 weeks in yi ƙoƙari in dawo yanda nake normal haka. Yeah. So gaskiya ko yanzu dai na daɗe ban yi runway ba, kuma halin yanzu ma yanzu yanda nake haka gaskiya na yi jiki, ba za su, na san ko na koma ba za su bari ba. Kuma kin san dan lockdown ɗin nan ne baka zuwa ko ina, window kana exercise, amma still baka da aikin yi illa ka ci, ka ci, ka ci, ka kwanta. So gaskiya ko yanzu na san idan zan koma dole sai na exercise, na rage jiki and all.
To ya kike yi idan kika je, kamar misali yanda aka ce miki kin yi jiki, kuma ke kina ganin cewa kina iya ƙoƙarin ki, kina gyaran, kina daidaita yanayin cin abincinki da sauransu. Idan kika je wato aiki wanda kika san cewa zaki yi shi ne wanda mutane za su daɗa sanin ki, ko kuma zaki samu wani abin da kike ganin ko baki taɓa samun irin shi ba, kuma aka samu wannan akasin, shin ya kike ji?
To gaskiya zaka ji kunya, ba zaka ji kunya dan Gaskiya kunya dai ne zaka ji, dan zaka ga gashi nan dai duk kuɗin dai, amma kai an cire ka gefe, an ce maka ka koma gida.
Au ba ba daɗi ba kunya.
Kin san kuwa akwai kunya, Allah na tuba. Ko lokacin makaranta ne in baka biya school fees ba aka kuma yadda kai gida, ka ji kunya. To shi ma dai kamar haka ne, kaga ka zo kaza, kana trying your best, an zo an maishe ka gida, ce maka kayan jiki, ka je ka rage da sauransu. Amma gaskiya abu ne da gaskiya dai in kana ba wai sakaci ba ne dai, to sakaci ɗin dai ne, amma idan kika ga ke ma zai shi kawai dai kina yi dai ne dai dan ki dan ji daɗi haka, kin dan daɗe, dan kin ga kamar su chocolate ba za ka iya zama gaskiya baka ci ba da sauransu, amma still kana ci kana kwatantawa, kana ci kana kwatantawa. Idan kin ci yanzu chocolate yau, ya kamata for the whole week ki riƙa cin vegetables, harkan su salad, su ganye and all, kina exercise. Shine kawai abin da ake buƙata.
Idan mace irin ki matashiya ko kuma wacce ta ga kamar tana da irin zubin masu wato wannan harka ta modeling, shin menene mataki na farko, ko kuma idan wannan macen matashiyan tana so ta shiga harkan nan irin taku, saboda ta ga ai tana da irin abubuwan da ake nema da sauransu, shin wane irin mataki za ta fara ɗauka kafin ta fara wannan harka ta modeling, kuma wane irin wato kula za ta yi, ko kuma wane kin san kamar yanzu in zaka shiga makaranta ka san cewa dole sai kayi, watakila sai kayi JAMB ko kayi wani jaraba ko to irin wani abubuwan, wani irin abu kike ganin mace za ta yi kafin ta kai ta ma fara shi wannan modeling, ko da na fuska ne yanda kika ce kika fara na kwalliya da sauran?
Eh, haka ne, haka ne, haka Eh, na fara, eh, Haka ne. To gaskiya ita ma dai za ta fara ne da yake gaskiya it depends, in dai tana da duk abubuwan da ake buƙata, tsayi da kuma haka rashin jiki da sauransu, da kuma irin dai duk abubuwan da suke buƙata, don kin ga ko yanayin tafiyan su idan kana yi, it depends akan kayan da ka saka ne. Akwai kayan da ba za ka yi musu catwalk ba. So in dai kin iya irin wayannan abubuwan, an ga abun yayi fitting ɗinki sosai, za ki samu shiga sosai. So gaskiya shawarar da zan ba da kawai dai, in kin ko ina dai kika samu, in kina da interest in ki shiga, ki shiga da zuciya ɗaya, sannan ki shiga tsakani da Allah, ki shiga da mutuncinki, ki riƙe mutuncinki, da kuma ki sa Allah gaba da addu'o'i, kuma me za ki samu kariya, don kin ga abu ne da zai iya ɗaukan ki wani gari da baki san kowa ba, ko kuma a zo a haɗu da ƙaddara, cin amana and all. Kin ga yanda irin abubuwan nan suke, yawwa. So gaskiya za ta iya shiga ko za ka iya shiga, don kin ga maza ma na yi, maza ma haka. Maza gaskiya su an fi son irin masu muscles haka, masu bodybuilding, amma ko su ana son siraran, amma su gaskiya akwai certain limit inda tsawonka ne kawai zai fito da kai. So su ma mazan da matan dai, duk wanda ke da interest, in kana da wannan qualities in ka bari komai ya hana ka shiga, just go with it, ka riƙe abunka tsakani da Allah ka yi. Insha Allah idan ka saka Allah gaba da addu'o'i da albarkan iyaye, za ka ci gaba kuma za ka yi reaching goal ɗinka.
Shi ma akwai wani jarabawa da ake musu ko kuma wani gwaje-gwaje na jiki da za a musu irin mutane idan suna so su shiga irin wannan harka?
Eh, to akwai, gaskiya akwai. Dan kin ga in wai ba taɓa yi kika yi wani waje ba, the first time ki yi, in dai na runway ne haka, gaskiya za a yi ta gwaggwada ku ne. Zai ma iya zuwa ki zo ki bai ba, su ce miki ki tafi kawai, ba sa so. Dan gaskiya abu ne da Duk dai sai an kawo ku, sai kun ta rehearsal. Rehearsal ɗin sati 2 gaskiya ake yi dai, ana yi kafin ku fito ku yi. So ana yi gaskiya, za ki zo ne ki gwada irin tafiyan ki, za a baki kaya, za a ce miki ga irin tafiyan da ake so. Idan an gwada ki so ɗaya, so biyu, so uku baki ba, to za su ce za su canja miki ne, za su ƙara baki, za su baki ko na catwalk haka, a ce miki ki yi, ki burning face. Akwai kayan da na gaya miki, it depends. Kayan da idan kin saka za ki burning face. Akwai kayan da Yeah, za ki sha toka.
Za ka ɓata rai kenan. Kenan ba murmushi ake yi ba shi ma idan za
It depends on kayan da aka baki gaskiya. Za ki iya yin murmushi. Akwai kayan da za a baki, za a ce miki ki yi murmushi, ki catwalk and all, ki tafi. Akwai kuma kayan da za a baki a ce miki ki burning face. Sannan ba dole ba ne sai kin yi catwalk. It depends on kayan, kin gane? So gaskiya haka dai abun yake. Haka muke fama dai to. Amma an gode Allah.
To a matsayinki na model, ya kike kasancewa kullum cikin yayi, sabida ku kuna nan ne kaman madubin dubawa wanda mutane da dama masu sa kaya ko kuma masu yin kwalliya ko masu yin abubuwa da kuke taya su yin talla suke wato suke koyi da ku. Ya kuke zamanto kullum cikin yayi, musamman ma a kafafen sada zumuncin ku ko kuma idan za ku fita wani unguwa ko wani abu, domin cewa idan mutane suka gan ku za su ce eh, wannan cikin harkan take, kuma kullum tana fito da sha'awar abin a jikinta ko kuma a yanayin shigan da take?
Haka ne. So gaskiya kana yi, kana iya gwargwado ƙoƙarinka. Kin ga dai in ko biki ko wani abu, dole ne ki shigan da za da an ganki an san eh, wannan ga ma ba ma dole ba ne sai an gane ko an ta misali ga abin da kike yi.
Amma za a ce wannan daban daban ce.
Za a ce eh, wannan daban ce, daga ganin ta kaza kaza ce ma kaza, kin gane irin wannan abun. To shine dai, amma to kana dai shigan ka iya gwargwado. Kin ga dai in za ka je wajen yan uwa haka da komai, za ka yi shigan ka ne na mutunci ko ka saka atamfa ko wani abu, amma still dai za ka yi shiga gaskiya. Ko atamfan ce za ka saka, za ka yi shigan da ko atamfan ce, like dole ka je ka samo style ɗin da ba kowa ne da shi ba. Idan aka gan shi wajen ka, za a yi ta tambaya, wannan ce kaza, yarinyar nan da ta yi wannan style ɗin, a nemo ta kaza kaza. Nan ne za a ma je a ga ashe model ce, shi yasa muka ga abun daban a wajenta. Eh, so dole ne kina yi social media kullum, kina ciki, kina kallon abubuwan fashion don ke ma ki ƙaru da su. Gaskiya abun haka ne.
To masha Allah, masu kallo, da fatan kuna tare da mu da bakuwar mu wato Daliya Umar, wacce ƙwararriya ce a fannin nata harkan da take. Masu kallo, bar mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Me, I go live the best of my life. Me and all my guys. Say me, yeah, me, oh, yeah, me, oh. Oh, yeah, me, oh, yeah, me, oh. I no go think twice. I go to chop life. Èmi láyé mi. I no dey down myself, oh. I'm the life of the party. So make you be my guest, oh. Why you dey stress? Why you dey worry? I only oh, yeah. You got everything you need. I only rara. Flanjo, flanjo.
You can choose to do this with your stew, but not your data. Get more out of life with the new Airtel data plans. Dial *141# today. Data is life.
Airtel, the smartphone network.
Barkamu da dawowa masu kallo a cikin shirin Ginshikin Al'umma. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, muna tare ne da wata matashiya wacce aka fi sani da Miss Daliya a wato kafafen sada zumunci, wacce ƙwararriya ce a harkan fannin modeling. Barka da dawowa, Miss Daliya. To kamar da yadda muke tattauna a ɗazu akan wannan harkan taki ta modeling, zaki ga mutane da dama sun san cewa wato idan mace tana irin wannan harkan, na farko kaman ba ta sa zancen aure a zuciyarta, sabida idan kana modeling aka zo kana da ciki akwai damuwa, za a iya sauke ka a matsayin da kake, kuma ba a so ka je ka shiga wata harka ko ta ma'amala da namiji, ko kuma a ce ko saurayi ko wani abu makamancin haka ya zo ya ɓata ma yanayin yanda kake abubuwa. Shin menene gaskiya haka, kuma me yasa irin haka ake hana ku yin irin wayannan abubuwan?
Eh, gaskiya ne ana hanawa, amma kin gani yanzu kamar ni gaskiya akwai limit inda in na kai zan yi aure zan bari. Dan za a zo family ba zan samu time ba in yi yauwa. Da ma aure da miji da 'ya'ya da sauransu, ba wai za ka samu lokaci ba ne wanda za ka samu ka yi. Eh, haka ne gaskiya. Kuma to ana dai haƙuri ne da sauransu tunda kai ka saka kanka, ba wani ya ce maka dole ba ne sai ka yi, kai ne ka zo ka saka kanka. Za ka yi haƙuri ne, ka yi haƙuri da irin wayannan abubuwan. Gaskiya kin ga ana haƙuri, kin ga kaman in ka zo shi, ya zan ce miki, don cikin modeling in ma akwai shugaba haka. To babban kuɗin shi zai ta shi za a sa jagoran ku da komai da faɗa da sauransu. Kuna ɗan jin tsoro tsoro haka, dole ne ku tashi kuyi abubuwa and all. To kana haƙuri ne da irin wayannan abubuwan don kai ka saka kanka, ba wai zuwa aka yi aka ce maka dole ba ne sai ka yi. Da kuma harkan wani aure, eh, za su gaya miki cewa in kina anytime kike son ki aure, ki zo sai ki yi abun nan, za ki signing wasu takardu ne sai ki fita daga ciki, za su cire ki dan kina so ki building family. Kin ga for example ko waƙa ma haka, dole ne za ka zo kai signing out ne ka fita, ba wai dole ba ne. So shi ma modeling
Ba wai zaka shiga ba ne ba a duk sanda kake so, kuma zaka fita ba ne a duk sanda kake so.
A'a, ba za ka iya fita ba.
Kenan akwai takaddun da ake ciki.
Eh,
To akwai abin da Turawa suka fi sani da contract, kontiragi, wanda za a baka ka rubuta iya adadin shekarun da ake so ka yi aiki da su.
eh.
Kamar yanzu idan kamfani sun ɗauke ki, za ku wato za ki sa hannu a iya shekarun watakila da suke so ki yi musu aiki ko kuma ki yi musu tallan wani abu nasu.
Mm, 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 haka ne.
Shin idan a wannan yanayin wani abu na gaggawa ya taso, ko na aure, ko kuma kin ga ba kya ra'ayin wannan abin, kuɗin da aka biya ka shi zaka maida musu ne, ko kuma ya abin yake?
Mm. Eh to dole kuɗin da ka je tunda contract ne, kuma dole a cikin contract ɗin za a saka muku in abun ya zo bai yi ba ga yanda za a yi. To dole ne dai in an saka maka za ka maida, dole ne za ka maida. Kuma ba su saka maka kawai sun bar maka ne, ko kuma za ka kawo wani ne ya yi representing ɗinka. It's all normal. It depends akan yanda kuka tsayar da maganan da su and all. Kuma contract abu ne ma dai da to a nan dai Najeriya ba a ko cika amfani da shi ba gaskiya. Ni ma dai modeling management ɗin da nake ciki gaskiya ba wai suna ɗaukan ka ba ne on contract, su je aikin su za su taya ka ne yaɗawa a duniya cewa ga ka kaza kaza kaza, ga kana da abu kaza da ake so waje kaza waje kaza. So shi ma abu ne dai kawai da ake taimakon juna a haɗa a yi. Dan kin ga ba a ko abun nan ba sai da na yi joining ɗinsu, za ki ga ko a Google kika yi searching sunana, it will come out with my pictures and also suna yaɗa abubuwa ne su aikin nasu, suna taimaka yauwa a su ga ka ci gaba and all.
Mm, suna taimaka ne ganin ganganin ci gabanka. Mm.
Kuma suna da rules ɗinsu. Dan kin ga yanzu ko za a ɗauke ni wani modeling a wani waje ko runway haka, dole ne za su zaki ba da abun nan ɗinsu, website ɗinsu za su shiga, za ki searching sunana za ki gani.
A wani gurin. Kenan dole ba za a zo a same ki ba ne kai tsaye, sai an bi ta hanyar mm.
Ba za a zo a same ni ba ne kai tsaye, sai an bi ta hanyar su an shiga. Sai ka je ka yi searching website ɗinsu, sunana ya fito, za ka ga rules and regulation in za ka saka abin da kake so a maka modeling, whether kaya ne, whether makeup, whether talla ne haka na jakuna or shoes or anything dai. Za ka ga kuma amount ɗin da ya kamata ka biya. So gaskiya don kin ga da ina collaboration sosai, amma yanzu ban da halin yin wani collaboration don ni ma kaina ina under wasu ne. So kuma an riga an tsara abun ga yadda ya kamata ya zo da sauransu. So haka dai abun ke ta tafiya kaɗan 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 kaɗan. Kuma gaskiya da na yi joining wannan shi modeling management ɗin na ci gaba sosai, akwai ci gaba. Za ka shiga ne dai in kana da abubuwan da suke buƙata. Idan ka ce ka buɗe account, in dai baka da abubuwan gaskiya ba za su baka ka buɗe ba. Dan dole akwai pictures ɗin da za su tambaye ka ka tutturo na for example tsayi, ka saka wannan kayan ka je ka ɗauki hoto, ka saka can ka je can wajen ka ɗauki hoto su gani.
So idan su yi noticing wani abu, gaskiya ba za su ɗauke ka ba. So dole ya choosing ones ne kawai dai gaskiya.
Kenan sai ka bi ka'ida gaskiya.
Ni ma na ji daɗi sosai da suka ɗauke ni sosai sosai.
To me ya janyo hankalinki kika wato da ya kamar yadda kika mana a farkon wannan shiri kika ce yayarki ce ta saki a wannan harka. Shin tana wannan harkar ne ita ma, ko kuma bayan ta saki a harkar baki ji ba kya son shi wannan modelin ɗin ba, me ya janyo hankalinki har kika ji kika kosa ma kiga kina tare da wato wannan ƙungiya da kika ce sun ɗauke ki a yanzu?
Gaskiya da ta ce min in shigo, dan kin ga na makeup ne, da ta gani haka ana neman model fara a nan Sokoto, wata mai makeup Debbie's Touch ta ce tana biɗan model fara. So in 2018, so sister na ta gani ta turo mun, take ce mai zaki iya? Na ce mata da wannan ma lokacin nan ne gaskiya shine first time ina na in je a yi mun ma wani heavy makeup and all. Ce mata kin san ban saba ba, ina tambayan ta this rashes da ke fitowa da menene, akwai wata matsala?
Kai zai ɓata miki fuska.
Take ce min yawwa. Dan kin ga ko yanzu wani inda mutane ke mun ki hankali na makeup kaza kaza, kin san yana bata fuska. So kuma in dai kana kula, in za a maka makeup din a wanke wannan, a gyara wannan, fesa ma wannan, don akwai wasu abubuwan da ake fesa.
Sinadarai da ake fesa don ya kashe ƙwayoyin cuta.
Yawwa, so yawwa, kashe ƙwayoyin cuta. So kin ga dan in dai shekara 2 akwai wanda na sani gaskiya fuska na da nasu ya bambanta. Dan su to ban dai ba dai zan ce rashin kula ba ne, amma dai an ɗan yi ɗan sakaci. Rashes sun fito musu, ƙuraje haka, can ki ga baƙi na a fuska, can baƙi na a fuska. So in dai kina kula duk wannan abun ba zai faru ba. So da sister na ta ce mun in yi ba abu abun da zai faru, in shiga kawai. Shine na ce mata to shikenan. Sai na je wajen matar kuwa sai ta mun makeup ɗin na Fulani. Na sa kayan Fulani and all. To tana yaɗa hotunan kamin ma ni nan ne kawai na ga mutane sun fara mun magana daban-daban, Kano, Abuja, ina kina modeling ne, kina modeling ne, kaza kaza. Masu makeup da yawa sun ka fara zo mun, suna so su yi inviting ina da Allah ni ma in zo in ɗan in taya su. Dan kin ga akwai waɗanda za ki ga cewa suna da talent in abun su, makeup ɗin su yana da kyau sosai, amma ba a san da su ba. So kai kuma da aka ga ka ɗan taso an san da kai, dan ka taimake su.
Kenan in ka taya suka yada a naka kafafen
ka yaɗa a san su. Kin ga idan aka san su, kai ma in za a ga a wannan wace ce ta mata kaza kaza, ni ma in za su gani a zo a ta haɗuwa dai haka, kana samun followers, kana samun harkan da kake, kana ci gaba and all. So gaskiya da na shiga, da na je ita wajen wannan mai makeup ɗin ta mun makeup, gaskiya ita ce dai gaskiya mai makeup ta farko da ta taɓa mun ta fara yaɗa ni, kuma abun ya zo ya ɗaukake ni sosai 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 wallahi.
Ta fara yaɗa ki. Kika zama sananniya.
Kuma ko yanzu za ki ga a Instagram ina duk ta mun makeup sai ya fi kowanne cikin su like saka sosai sosai gaskiya. Kuma ta iya, don gaskiya zan ce duk Sokoto dai su biyu ne, daga ita sai Zamani, amma gaskiya ni dai to me she's the best yanzu haka. Don dai muna shiri da ita haka sosai sosai gaskiya. Ta yaɗa ni kuma na mugun ji daɗi, dan kin ga lokacin har ta hini followers da sauransu. To yanzu kuma da na zo na tashi aka san da ni a kanta, har na fita yanzu kuma followers. So abun dai ya zo haka, yanzu ita ke nema na yanzu da sauransu. Ita ma tana samun customers, wasu customers ɗin ma ba su kusan sun fita, wasu ranar yayana ya fita da wasu haka suke ba da labari cikin mota, ai sun ga wata an mata makeup da kayan Fulani ta yi kyau kaza kaza kaza, dan ya su je wai dan Allah ba su san wani waje ba ne da aka je aka yi wannan makeup ɗin, makeup studio inda suna. Sai brother na ce ai sister shi ce, bari ya je ya tambaye ta. Sai suka zo suka tambaye ni, sai na yi directing ɗin su kusan su huɗu. Kin ga kuwa ta samu mutane don ta ci gaba wallahi sosai sosai. So
To tun da kika kai wato wannan matsayi wanda zan iya cewa duk wani matashi mai ji da kansa ko kuma duk wanda yake harkan kwalliya ko kuma harkan kaya da kuma su sauransu ba wanda bai san da zamanki ba a wato Najeriya. Shin menene wani ina kike hangen kanki nan da kaman shekara 5 haka?
Gaskiya kin ga da a ce misali Zan bi ta suna su modeling ɗin, zan tsaya zan ƙara wasan shekaru ban yi aure ba. Gaskiya zan ci gaba ne sosai. Dan zai kai ma tunda ko yanzu ana nema na ƙasa daban-daban waje haka da sauransu. Ni dai in dai ce bana da interest gaskiya, don mutane in ka nuna musu suna biɗanka, kana musu reply da sauri da sauransu, za su ga you are so eager, ai ta maka wasa da hankali da wulaƙanci da me so. Bana wannan gaskiya. In aka invite ina a wani country ban cika zuwa ba at all, amma ana yi so.
To amma nan gaba, nan kama abin da nake nufi nan da shekara 5, menene burinki? Wani matsayi kike so ki kai a harkan naki ko kuma a rayuwarki gaba ɗaya?
To gaskiya ina son in cika burina dai na in zama dai kawai dai a san da ni, ba ta wani fannin ba, wai na wani a social media kawai an sani, kawai dai a fannin da nake yi na modeling an sani, eh, wannan model ce, kaza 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 kaza, shikenan dai kawai ni shi abu burina in kai ga cewa kin ga ko ina haka ana biɗanka, an san da kai da sauransu. I don't mean irin popularity, no, bana son popularity, dan kin ga yanzu
Sanayya ba kya son sa? To ai an riga an san ki.
An riga an sani, amma gaskiya ba wai son shi nake ba, dan kin ga akwai ba popularity ba ai abu ba ne da zaka so. Kin ga Allah na tuba, kamar je wani waje a faɗi kai waye kaza kaza, a yi tsammanin wani abu ne da kai da sauransu, ga kidnappers ɗin da suka yawa. Don wallahi wani waje ma idan na zo, idan ma aka gane ni ake ce mun ke Daliya ce kaza, muna ganin ki a Instagram, indai na ga yanayin mutanen ba wayanda hankali na ne ya kwanta mun ba, Gaskiya a zan ce musu a'a, ba ni ce ba, ko kuma in ce musu a cousin ita ce, ba ni ba ce.
Kwanta da su ba, sai ki ce a'a.
So kin ga yadda abun ke tafiya da yanzu, gaskiya abu ne dai da
To wani ƙalubale kika samu a ko kuma wani irin gwagwarmaya kika yi a ganin cewa kin zama irin wannan, wato a ba kin zama jaruma a wannan fage taki na modeling, kuma kin zama wacce wato kin canza mutane da yawa tunani akan shi wannan harka na modeling?
kana Gaskiya challenges ɗin da na yi facing, ƙalubale kenan, eh, daga yayana ne shi na farko, babban yayana kenan. Gaskiya shi bai accepting wannan abun ba, dan shi ma yana dubawa ne, kisan yanzu yanayin mutanen, yana duba yanayin mutane da sauransu, irin mutanen da al'umman ma yau al'umman ma yanda ta zo ta ɓace ka zo.
Yanayin irin zagi da zaki janyo musu wataƙil
Kuma gaskiya ni gidanmu ba wai mutane ba ne da ake baka freedom. So shi ma he was surprised da har mamana ta bani irin wannan support ɗin, dan gaskiya abu ne mai wahala ta ba da. Kin san Larabawa ne, ba sake ma 'ya'yansu suke yi ba wani fuska da sauransu. So ya yi mamaki sosai. To shi ma dai shine abun da har yanzu dai ya saka shi dai yana ɗan supporting haka da sauransu. Shi yayana in ɗaya dama shi babu ruwan shi, shi already yana supporting ina. Wani sa'in ma idan zan je modeling ɗin haka, shi ke raka ni, ya kai ni, ya jira ni, muyi pictures tare and all. So shi gaskiya baya da matsala. Kuma rest of the family ma akwai dai wa'inda su sauran 'yan uwa da abokanan arziki, kin san kowa dai da irin nashi fahimta.
Sauran 'yan uwa kenan da abokan arziki.
Amma gaskiya duk dai ni dai gaskiya dai zan ce family na ma kusan duka dai suna supporting wannan abun da nake yi, dan sun ga kin san kowa na watching ne a gani cewa shin abun nan da kake yi wanda ya kamata ne ko ba wanda ya kamata ba ne. So gaskiya suna kallo, suna ganin cewa abun da nake yi ba wai ina ɓata kaina ba ne, yauwa, tarbiyya na ba ne.
Abin da zai gurɓata tarbiyyanki ba ne ba ko wani abu. Mm.
So da suka ga haka so ɗaya, so biyu, so uku, gaskiya sai kika ga sun ƙara bani ƙarfin gwiwa haka sosai. Wani bi ma in muna zaune haka muna ɗan magana, na ce musu kai ni fa na fara gajiya. A'a wallahi baki ganin kina ƙoƙari, wane wane ya san da ke kaza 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 and all. So gaskiya
To gwagwarmaya fa daga wajen mutane.
a wannan akwai su kam da dama. Akwai mutanen da yanda kika ce ana maka kallo da sauransu, kuma yanda al'umma yanzu ta zama, wani namiji kin san da ya gan profile ɗinki ke model ce, zai fara biyo wata hanya yana miki magana da sauransu, yauwa, maganganun banza da sauransu. Amma idan kika nuna mai ke ba wannan ba ce irin wannan mutumiyar da yake so, zai kawai zai zo ne zai kama kanshi.
Ya tafi.
A ban katse ki ba, tunda muna kan wannan, wato kin ce zaki ga wasu maza suna tura maka ɗan sako a kafafen sada zumunci, musamman maza masu turo sako wanda bai kamata ba, wanda suna ganin saboda yanayin aikin ki aike ma watakil irin su ce. To amma zaki ga kuma daman yawanci zaki ga ana korafi cewa yanayin watakil irin shiganku ko kuma irin kwalliyarku da sauran abubuwa ke sa yanzu wato wannan yanayi na fyaɗe da ya zama ruwan dare yake faruwa ga mata da yawa. Shin tabbas da gaske ana muku irin wannan kallon, kuma kina ganin cewa a ire-iren ku masu irin wannan kwalliya ko kuma wannan sana'a irin haka tana faruwa da ku?
Eh to, tana faruwa kamar da na faɗa miki, za ka samu yanda dai akwai yanda to da dai sun ga profile ɗinka kai model ne, za a fara maka kallon banza gaskiya. So ke kuma in kika nuna musu, kika fahimtar da su abun ba haka ba ne, kaza kaza kaza, kin ga za ku daidaitu. Da kuma kin san shiga shi wannan harkar rape ɗin yanzu da yayi yawa, ba fyaɗe ba daga shiga ba ne, don kin ga ƙananan yara, ƙananan ƙaramin yaro mai sani akan ma wani shiga, yana ma cikin gidansu gaban maman shi ko wani a zo a mai fyaɗe ko wani abu. So gaskiya rape ɗin nan dai issue ɗin shi shi daban ne, kin ga abu ne ma da bai kamata ba, kuma an ce dukkan ma 'yar wani za a mataka, kuma mace uwa ce, ƙanwa ce, yaya ce, sannan 'ya ce ga wani ga wata. So abu ne da ya kamata dan Allah maza a daina, a bari, ba abu ba ne mai kyau. Kai ma ba za ka so ka ga an ma 'yarka haka ba, ko ƙanwarka ko yayarka ko ɗiyar ma ƙaninka ko ɗiyar wani ma cikin dangin ku haka, ba za ka so ka ga hakan ta faru da shi ba. Kai ma haka, dan Allah ka kai ƙoƙari ka ga ka ɓata ma wata rayuwa akan haka. So shawara na kenan.
To a gurguje ko in ce a ƙarshe, wace irin nasara ko kuma menene nasarorin da kika samu game da wannan sana'a ko wannan aiki da kika mai da ita sana'a wanda shine wato hanyar cin abincinki na yau da kullum?
Eh to, yanda dai na faɗa, shi modeling ina yi gaskiya ba wai don kuɗi ba. Ina yin shi ne don interest da nake da ciki. Don kin ga gaskiya sai da ma na fara wannan na shiga wannan management ɗin ne har na fara na fara accepting kuɗi, don before gaskiya it's very hard ma ki ga an mun maganan kuɗi or something in kaza in yadda ko wani abu.
Kika fara samun kuɗaɗe sosai.
Ina yin shi ne kawai don interest. Da na ce miki akwai wanda they are talented amma ba a san da su ba, so dole ka ɗan ɗaga su. In kuma ba su da kuɗin suna son ne su taso, dole ka yi haƙuri da wannan collaboration in ka ɗaga su. Amma yanzu ma haka gaskiya ba daɗi nake ji ba, dan akwai wanda da yawa ke mun magana kuma sun iya, na gani, amma ban da halin in taya su ko wani abu, sai dai in directing su da wadda na san bata shiga ba da sauransu, idan suna so, idan ta yi musu in sai su je su yi tare da ita. So gaskiya.
Wane irin nasarori kika samu a kai?
To na samu nasara da dama gaskiya. Na samu nasarori, kin ga kaman ci gaba ma yana cikin nasara. Kana ci gaba ka samu nasara, an san da kai da sauransu dai. To nasara kaman mutum me zai ce?
To masha Allahu, mun gode wato Miss Daliya, ko in ce Daliya Umar, kamar dai yanda aka fi sanin ki a Sokoto da kuma jihar Najeriya gaba ɗaya. Mun gode da wannan ziyartar da kika mana, da fatan idan muka daɗa gayyato ki zaki amsa kiran mu. Mun gode. To masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na Ginshiƙin Al'umma, inda kuka ji muka tattauna tare da Daliya Umar, wato ƙwararriya wacce take wato ƙwararriya a fannin modeling, wacce take wato nata sana'ar ta wannan fannin, kuma wacce ta samu ci gaba da ɗaukaka a wannan fannin. Masu kallo, da fatan kun kasance ko in ce kun ji daɗin wannan shiri da muka kawo muku na yau na Ginshiƙin Al'umma.